Jama'a salamu alaikum. So na yi ƙoƙari in shiga cikin Satoshi, na shiga YouTube don in nemi muku YouTube link da zan tura muku ku buɗe, ban samu ba, bari in da kaina saboda ana jira na. So abin da zaka yi shine farko idan ka shiga cikin sa, bayan ka riga ka yi register na shi Satoshi, so wannan shine application na Satoshi. Abin da zaka yi shine na farko zaka zo ka shigo nan. Kun gani? Idan kana so ka yi adding, ka fara shi wannan airdrop din na OpenX, ba ma shi ba ko ma wani ne ko da nan gaba ne. So farko zaka zo ka shiga nan wajen, gashi nan da ka rubuta project, sai ka danna. Wannan bidiyon ma zan kai shi YouTube saboda ko da wata rana ina nema ba sai na baka yana wahala ba. So in ka ga nan wajen ko zai nuno maka nan, gashi nan wannan duk wanda muka yi ne, wannan na test ne da suka ce is zero value da muka yi, gasu nan su YY, su TCC da su TCB da kun gani TCB da YY da muka yi da kuma TCA. To wannan sun ce there is no any value. So me za ka yi farko yanzu ka shigo nan wajen? Kun ga ka danna project, so zai buɗe ma wannan shafin. Idan ya buɗe ma shafin nan sai ka zo nan sama. Kun gani? Nan sama kun gan shi nan OpenX. Kun gan shi? Sai ka zo ka dangwala shi. Da ka dangwala shi a nan gefe za ka ga ya nuna ma cewa participate, sai ka dangwala wajen. Kana dangwala wajen shi kenan. Kana dangwala ka gama fa kenan, ba wani wahala. Amma a YouTube an rasa wanda zai yi bidiyo ya sa. Dole wannan bidiyon ni zan je in sa shi akan YouTube ɗina. Ko da kana nema wata ran ba gan shi ba, kawai ka je ka rubuta, zan aje muku yadda za ka fara mining ɗin wannan airdrop na Satoshi OpenX da sauransu. Wannan fa shine shikenan. Sai bayan awanni 5 ko 6 ko 7 ka samu lokaci, nan wajen zai nuna ma cewa claim. Kun gani yayi dishi dishi, amma in ya tara mun coins za ga ya nuna mun yellow kamar yadda ku ganin yayi yellow. Sai ka zo ka dangwala nan, za ga ya kwashe ma coins ɗin. Wurr, ya kwashe ma ya aje masu. So wannan shine, in ba kwashe ba za ga nuna ma ja a nan. To kakka bari yinga nuna ma ja. Da ka yi awa 5, awa 6, awa 7 kawai, ko awa 2 ne ka samu lokaci ka shiga kawai, da ka gansu kawai ka kwashe su. Kun gani? Wannan hash power ɗin nan yana da amfani. Gashi nan kun ga nan wajen in ka danna, gashi nan da za ka dinga ɗaukan initiate. Kaga wannan ma na je na saba ma gama babu sun yawa. So yanzu bari in cancel ɗin wannan. In ka dama kana so ka ƙara wa wannan ɗanka gudu. So wannan katin ana ɗaukar shi a je a kai shi ina? Ana ɗaukar shi a je a kai shi cikin Telegram. Za a ga exchange card na Satoshi. So in kana so ka yi joining ne kawai ka danna join, gashi nan. In ka danna nan wajen sai ka tafi cikin wancan application ɗin na Telegram, za ga inda ake canjin kati na Satoshi, sai ka je ka ɗauko. In wani ya sa kati sai ka ɗauko kai ma sai ka sa. Amma za ka ɗauko kati ka tabbata katin ka, ka duba ka ga katin ka wani suna yake da shi. Ka gane? Kun ga wannan katin ya sunan shi? Kun gani? Kun ga wannan katin gashi nan, me yake suna? Bitcard. So nan ka tabbatar da ka duba ka gani da kyau, sai ka je sai ka danna join kawai. Ka je ka ɗauko. Sai ka je ka ɗauko katin sai ka zo ka sa. Idan kuma kai kana so ka ba da naka ne sai ka danna initiate ɗin nan. Kun gane? Sai ka zaɓa mutum nawa za ka ba. Za ka ba mutum biyu katin ka ne, ko mutum uku, ko mutum huɗu, ko biyar, ko shida. Eh, ko biyar ne, iya biyar ne. In mutum biyar za ka ba ko mutum biyu za ka ke so ka yi amfani da katin ka, sai ka danna 2 a misali, sai ka danna initiate. In ka danna initiate ka gani sai ka close. So sai ka zo nan wanda sai ka danna wannan. Ka danna copy ɗin nan. So ka danna copy, ka ga sai ka close, sai ka tafi cikin Telegram can sai ka je ka tura musu da shi wannan abin da kai copy. So wanda yake, amma dole sai ka haɗa mai da sunan katin. Kun gane? Yauwa, sai ka haɗa da sunan katin. Abin nan shine a taƙaice. Yauwa. In kuma kai kake so ka ɗauko na wani sai ka tafi can kai ma sai ka ɗauko, sai ka danna join. Kun gane? To yana ɗaya daga cikin abin da ya samu ka tara Satoshi a baya, wannan canjin katin. In kai ne kai so ka ansa, na gaya muku, in kai ne kake so ka anshi wani, join za ka danna. In kuma kai ne kake so ka ba da naka sai ka danna mene? Initiate. So duka na ni ba yi zan ba yanzu. So saboda ana jin rana. So wannan shine a taƙaice. In kuma kana so ka je ka zo ka ɗauki link ɗinka kai ma ka tura ma mutane, sai ka zo ka danna download. Gashi nan sai ka copy link sai ka tura mutanenka. Kun gane? Sai mene kuma? Wannan dai shine a taƙaice. Akwai nan wajen kuma kasuwa ce ta kwasa-kwasai. Ga su nan ga Bitcoin kun gani. Yanzu haka yana kan dala dubu, duk guda ɗaya yana kan dala 68,000. Dala dubu mene? 68,000 gashi nan. Dala 68,000 a kuɗin Najeriya kusan miliyan nawa kenan, tashin hankali. Kusan miliyan 100 da wani abu kenan fa duk guda ɗaya. Ya mana to dala 60,000 har da takwas. Eh, wannan kuma gashi nan dala 3,000 Ethereum ne. Ina shi wannan Coins mu kuma Satoshi ko ga Satoshi ko yana $0.6, $0.6. Kun gan shi nan, Satoshi ko gashi nan. So da sauran kwasa-kwasai ana ake duba kasuwa. Ga wasu na sun yi ja, wannan haka suna minus, wannan kuma da gansu suna kan plus, suna tashi. Eh, so wannan kenan. In kuma ka gayyaci mutane ma, a nan wadan akwai abin da za ka yi. Kuma kun ga wannan, wani ya gayyace ku a cikin wani ya je ya buɗe da link ɗina, sai ka zo ka danna, suna ba da kyautar ku. Da suna ba da kyautar Bitcoin ne. Sai ka danna nan wadan kai receiving. Kun gani? Sai ka danna kula, gashi nan ka yi receiving wanda ya je buɗe da link ɗinka. In ka danna nan ƙasa za a ga next, in ma akwai wani za a gan su. To wannan shine a taƙaice project. Ka kumanta project, sai ka zo nan sama, gashi nan OpenX, sai ka danna. In ka danna shine. So wannan dai a taƙaice kenan abin da na gaya muku. Allah ya ba mu sa'a. Yawwa, sannan kuma wannan giveaway, na manta ba muku bayanin wannan giveaway ɗin nan. Sai ka danna nan in kana so, in ka gayyaci mutane haka za ga a nan wadan. Ka ga nan wadan gashi mutum 1,000, na samu 1000 people da suka buɗe da link ɗina. So wannan giveaway ɗin button ne suke, sai ka zo ka danna nan wadan P ɗin nan. In ka ga dama, ka ga, ku duba da kyau na wanda ne ya yi bai yi clear ba. In kun duba za ku ga nan 40, nan na sa 30, nan na sa 30. So a ciki duk wanda ya fito daga ciki dole zan dan samu na percentage. In ka ga dama kuma za ka iya zaɓen ƙwaya ɗaya, kamar misali sai in zaɓi wannan P ɗin, sai in sa 100 ɗin. Kun ga ai 40, 30, 30, in an haɗa dukansu ya zama 100. Ya zama mene? 100, 100, 100, 100. So ni kuma ba zan je in zaɓi da in ce a wannan kawai in sa 100 ba. In ya zo button ɗin bai fito akan P ba, kaga na yi asaran wannan button ɗina. Kun gane? To shi yasa ni kuma sai na yi wayau, sai na raba, na sa nan 40, nan 30, nan 30. Wataran kuma in canja wajen O, in sa 40 nan, in sa 30 nan, in sa 30. Kaga dai a cikin su duk wanda Allah ya sa ya fito sai na samu ko 0 point wani abu ne. Ai ya fi babu da in je in dogara in ce in sa 100 gaba ɗaya. To kullum kana in dai kana da, ka duba nan ka ga alamu akwai wasu abu mutane da suka buɗe da link ɗinka, za su baka ɗan wani abu. Wannan shine, ina muku bayani ne sai ina so zan sa bidiyon a YouTube wanda ba sai ka je kana tambaya wani ba. Yawwa, ba sai ka je kana ta tambaya wani yana ma wulakanci ba. Domin yanzu na ga wulaƙanta mutane ake. So mu ko ba masu muga ana wulaƙanta bayan Allah. Wannan shine. Wannan kuma a nan ne za ka ganin abin da kai mining. Wannan abin da ne mining kenan na shi OpenX. Gashi nan 33,000. So mutane da yawa sun daina yi, ni ban daina yi ba, sai na san menene Satoshi ko DAO. Wannan kuma Bitcoin ɗin abin da na tara ne da nake kun san su suna kana yin mining ma ana baka kyauta. So na ciccire na sassaida daga wancan lokacin, kuma ban ƙara cirewa na saida ba. So nake sai yayi tsada tukuna sai yanzu in cire abuna. Eh, in cire shi. Wallahi. Wannan kuma hash power ɗina kenan, ga hash power na da na tara. Wannan kuma mutanen da na gayyata ne, na gayyaci mutum kusan 4,372 da na gayyata a Satoshi ko DAO tun farko tun da muke yi. So abin ba na wasa ba ne ba, sai ka yi da gaske ita wannan harka. Sai ka yi da mene? Da gaske. So wannan shine a taƙaice abubuwan da nake so da in bayyana muku. Allah subhanahu wata'ala ya ba mu sa'a. Kuma kakka yadda ka ce za ka ringa biyo mutane. Yanzu akwai mutanen da suke yaudaran mutum su ce ka ba su link din email ɗinka da login ɗinka, su shiga su ma gyara a wani abu ko na sidara ko waye, daga nan sai ga an kwashe maka sidaranka. So ka san waye za ka je ka ba account ɗinka. Ba ma wani magana ba da account, duk wanda ya ce zai ma gyara a cikin account ɗinka ko maka ya ma rubutu ya turo ma kai, sai ka editing sai ka je ka sa. In kuma na gyara ne, ku yi video call ta WhatsApp, sai ka sa video call. In ka sa akwai inda zaka danna recording, zai ringa ganin cikin waya kai kuma sai ka ringa taba shi, kuma zai ringa cewa shiga nan, fita nan. Wannan shine a taƙaice. Jama'a mu dage. Wannan masana'antar tamu ta mining, tunda nake ban taba ganin wata masana'anta da ake samun kuɗi kamar ita wannan ba. Eh, so don haka jama'a sai kowa ya kula, kar a zauna a ringa wasa. Yawwa, ita wannan masana'antar yanayin dagewarka da yin mining ɗinka shine zai sa ka dage kamar ka samu kuɗi. Bari ma na sa fuska na don mutane su san waye ke magana. Ni ne nan nake magana, Haruna Cizo ne. So ka dage, ka ɓuke, ka yi mining, kar ka zauna ka ce za ka zo ka yaudari kanka. Yau ka danna mining, gobe ka ƙi dannawa. So kana ji kana gani baka danna ba, kuma a zo a yi launching, a yi mainnet, ka duba ka ga coins ka bai da yawa, ka ga mu kuma mun zo mun cire da yawa. Yanzu wani in ya ga wannan coins ɗin nan abin da na tara zai ɗauka jiya na fara. Ba easy ba, baka san wahala da na sha ba kafin tara su. Kai baka san wahala da na sha ba. Yanzu ne za ka gan su kai ka ji an ce kaza, ko ka ji farashin shi a fara da kaza, ka ce kai ya aka yi na tara. Mining nake yi tukuru malam, kuma ina gayyatar mutane tukuru. Amma ni tun farko da na fara ba ina yi ba ne wajen in gayyaci mutane in samu wani abu, a'a.
Ni ina yi ne don in taimaki bayan Allah. Jama'a, ku zo, ga wani abu kaza kaza, zan muku bayani. Kuma duk wanda ya bi abin da na faɗa yana cikin farin ciki yanzu. Kun dai gani a ICE, kafin Pi Network ya zo, kafin Sidra ya zo, kafin waye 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 waye, mining ta yawa da muke yi. So duk mai buƙatar mining, mai buƙatar ya ringa samun abubuwa na, ka je cikin Telegram ka rubuta Cizo, za a ga page ɗina. Ka je ka yi following ɗina akan Telegram dan ka ringa samun update. Yawa, ko kuma kan Facebook ɗina Cizo Wan Germany, amma ka tabbatar da page ɗina ne. In ka je ka bi na wani aka cuce ka, kaka ce ni ne fa. Yawa, domin akwai mutane yan yaudara. To ni yanzu haka zan bar haka. Na gode da irin ƙauna da kuke nuna mun, ana jira na yanzu haka. Allah Ubangiji Subhanahu Ta'ala ya cika mana burinmu.